Kwanan nan da ya zo nan garin, shi wannan mai tabaran Awwala Hudu, dan Allah, cikin kalmomin da ya amfani da su ba ya ce Allah uba ba? Wataƙila wasu ku ba su sani ba, ko wasu mu ba su sani ba saboda Turanci ya faɗa, amma ya ce Allah uba.
In the name of our Lord, the Magnificent, the Father of all.
Wa yake cewa Allah uba? So malaman da suke ɗauko maganan Muslim Muslim ticket, farko abin da ya kamata ku gyara masa lafuzzansa na Musulunci, ku gyara masa kalmar shahadarsa. Sannan kun san matsayin, ina matsayin wanda zai ce Allah uba, ina matsayinsa? So wanda yake da wannan abin, farko tukunna ku taimake shi a shekarunsa ya gyara kalmomin da yake faɗa wanda suke da alaƙa da Musulunci, ya ma san me yake faɗa. Ba ku zo ku ɗauko buƙatar ku ba ku cusa ta kuma ku ce addini ne. Farko tukunna ku sake nauyi na 'yan uwantaka ta Musulunci wanda suke kusa da shi, suke iya ganin shi, su nuna masa wayannan kalmomin suna da mugun hatsari, yana musulmi su dinga fita a bakin shi. Eh, to kuma ba so ɗaya ma. To yanzu dan Allah, wanda zai zo ya hau ya ce Allah uba, har kwa zo ku ɗauko shi ku sa shi ya zama ma'auni na gane musulun imanin mutane da munafuncin mutane saboda kawai son zuciya, ba a son gaskiya, zama da maɗaukin kawa. Sannan Najeriya nan, tun daga alifin ɗinta zuwa ya'un ɗinta, ban cire ma kowa ma. Wannan ƙalubale zan jefa ne. Akwai platform da ake tattaunawa ta ilimi da karatu. Wallahi ina gayyatar duk wanda ya ce wannan abin addini ne ya zo mu tattauna da shi, ai baje ban ƙwarya na dalili da hujja lokacin wannan. Amma wanda suka isa, ba wayanda suke a dama ko bugu suka ci ban suka zauna da kai, zama da kai ya sa sun samu suna, a ba irinsu ba. Wannan ina faɗa, duk wani malami a ƙasan nan da ya ce addini ne, to akwai guraren da ake tattaunawa, mu haɗu mu tattauna da shi, al'umma ta hukunci. Lokacin za a gane cewa lallai buƙata ce ta addini ko son zuciya ne. Wannan shine.
Kaduna ka tafi ka haɗu da irin waɗannan yaran, ga su nan za a gan su ustazai ne, amma sun gaza fahimta ina aka haife su. An haife su tsakiyar garin Gwarawa ne. Na'am, Kaduna garin gwari ne, garin gwari har abada garin gwari ne. Don haka garin Kaduna garin gwari ne. In aka haife ka a garin Kaduna, kar ka saka kanka cikin masu Hausa, ka nemi yaranku. Wannan ita ce gaskiya. Ina gaya muku wannan magana saboda matsala ce da ta shafi addini, ko ba ku gane illarta ba. In ba a gaya wa mutum matsayin shi ba, wallahi fitina ce babba. Wanda duk aka haife shi a Kaduna ko a Kafancan ko a Kwai ko a Zangon Kataf, wallahi tallahi ba a haife shi a garin Hausawa ba. Duk wanda ka ga yana Hausa gar a cikin garin Kaduna, ɗan cirani ne. Amma dai haihuwar garin Kaduna ne, ƙarya ne, bai iya Hausa ba, sai dai in zuwa yi. Ka je ka saurari Abubakar Tureta in yana karatu, Bahaushe ne gar, dan Basakkwace ne. Je ka saurari Garkawi, Bahaushe ne gar in yana karatu. Amma je ka saurari 'ya'yan Abubakar Tureta in suna karatu, ba sa jin Hausa, ba sa iya fassara karatun daidai, sai ta inda inda. Ga su nan duk ana saka su a gidan rediyo suna daburta mutane. Sai kuma a ce an ji wani malami ya ce ba a cewa Annabi ɗan gatan Allah, an ji wani malami ya ce ba a cewa kaza. Ba malami ba ne, domin baya fahimtar yaren da yake abbara shari'a da shi. Ya kamata mu tsaya mu fahimci wannan. Da waɗannan abubuwan ne yaran nan suke hukunta su ce wane ya zama kafiri, ku ba ku sani ba, gobe sai su ce aje a kashe shi. So ba matsala ce karama ba, matsala ce babbar matsala, matsala ta lugha, yaren da kake abbar shari'a da shi. In baka jin Hausa gar da gar, wallahi kar ka fassara shari'a, balle ka zo kana hukunta mutane cewa sun kafirta saboda sun faɗi kaza. Yo, menene ya saka Kiristoci a cikin rikici? Yaren abbar shari'a ne suka gaza fahimtar shi. In an ce Jesus the Son of God, abin da ake nufi Isa ɗa ne na Allah.
Sai suka ce Isa ɗan Allah. To mu Hausa muka ji an ce Isa ɗan Allah, sai mu ce ƙarya ne, Allah bai da ɗa. Amma da an samu Bahaushe samfarera wanda ya iya Turanci ya ce Isa ɗa ne na Allah, dukkanmu ba za mu yi musu ba, saboda akwai bambanci tsakanin ɗan Allah da ɗa na Allah. Akwai bambanci. To rikicin kenan. To haka mu ma yanzu abin yake shigo mana, kun gaza fahimta. Yara ne suke ta haifar mana da fitina. Sai karanta abu da Larabci, to amma ya fahimce shi da Larabci, amma ba shi da yaren ta'abiri, ba shi da yaren fassarawa. Inda za ka ce mishi ya miƙe maka bayani da Larabci, tunda ya iya Larabci, sai ka ji bayanin ya yi shi daidai. Amma in ka ce ya yi maka bayani da Hausa, tunda Hausar gazajjiya ce gare shi, sai ka ji ya shigo da shirme, kuma sai ya hukunta akan haka. Abin da ya saka Kiristocin ma a cikin rikici kenan. In ka je kana karatun Bible na Larabci, sai ka ji an ce inna hazal ibna ibnun lillah, wannan ɗaɗa ne na Allah. To ba Balaraban da yake musu a ce ɗa na Allah, ibnun lillah. Ba Bahaushen da yake musu a ce ɗa na Allah. Don haka akwai mutane da na Allah ma ake ce musu. Ba wanda ya taɓa musun a ce wane na Allah. Eh. Son of God. Ai ƙwarai, wannan professor ne ma, malami na ne ma na Turanci ne mishi magana kawai sai professor ne na Turanci, Professor Fakwade, yanzu yana can abin nan university ta Ekiti. Na ce mishi, "What is the difference between God's son and son of God?" Sai ce, "I know where you are heading to." Saboda mugun Kirista ne, sai ce, "I know where you are heading to." Fassarar da bai mana ba kenan. To amma kuma yana karantar da semantics. Semantics kuma kamar ilimi ne a cikin balaga, shine meaning of the meaning. Abin da ka ji ɗin nan, me ma'ana shi, wanne irin ma'ana ne, kuma zai iya juyewa ya zama abubuwa. Wato in abubuwa suka zama akwai son zuciya. So ina son ku gane, wallahi shi yasa a Najeriya ne kawai na ga ana rena masu karatun yare. Mutum ya je yana karatun harshen Hausa, an rena shi. Mutum yana karatun harshen Turanci, an rena shi. Mutum yana karatun harshen Larabci, an rena shi. Mutum yana karatun harshen Faransanci, an rena shi. Sai a ce kawai language yake karantawa. A Najeriya ne ake rena masu karatun physics. Yana digiri akan physics, yana digiri akan chemistry, sai a ce single honor. Sai mai sai in kana engineering ko medicine ko law, sannan sai a jinjina ka. Nan ne duk yadda ka ce kana so za a baka. Amma waɗannan abubuwan su ne asalin fitina a cikin ilimi in ba a dace da su ba. Shi yasa kuka ga masu lugal Arabiya, masu harshen Hausa, masu kaza, in ba san addini ba, in suka zo suka kawo maka wani manipulation, suka juya kanka, sai ka rasa yadda za ka yi, saboda ba tsoron Allah, sai su yi amfani da yaran su rikita ka, sai ta kawo maka shawahid kuma a cikin ayoyi da hadisai, ka rasa yadda za ka yi. To so ba ƙaramin sharri ba ne ya zama al'umma ba su ba da muhimmanci game da dirasa ta lughat ba. Mala ya ce wa in kana naqilu anis salaf arada bi qawlihi, idan ku ya zama wanda yake ciro waccan magana daga malaman farko da yake cewa az-zahiru ghairu muradin indahum, az-zahiru ghairu muradin indahum, zahirin da aka fahimta ba shine abin da ake nufi a wurinsu ba. In yana nufin annal ma'ana allati zaharat min hadhihi al-ayat, annal ma'ani allati zaharat, in yana nufin ma'anonin da suka bayyana min hadhihi al-ayat, daga waɗannan ayoyin, wal ahadith, da waɗannan hadisan, mimma yaliqu bi jalalillahi wa azamatihi, waɗanda suka dace da girman Allah da ƙasaita shi, la yahtassu bi sifatil makhluqin, ba wai sun keɓantu ne da siffar halittu ba, bal hiya wajibatun lillah, waɗannan siffofin tabbatattu ne ga Allah, au ja'izatun, ko kuma sun dace alaihi da Allah, jawazan zihiniyan, dacewa ta tunanin ɗan adam, au jawazan kharijiyan, ko kuma dacewa ta yadda ɗan adam ke jinsu da kunne, ghairu muradin, in wani ya ce ba haka ake nufi ba, to faqad akhta'a fi ma naqalahu an salaf, ya kuskura abin da ya ciro daga salaf, domin wannan ma'anar da aka bayyana ko ita ce malaman salaf suke nufi. Bari in sake maimaita muku karatun. A can Kaji fassarori guda biyu ne Ibnu Taymiyya yake so ya fassara.